Eh, kullum musu suke da babansa. Yace kuma ƙarshe mai ɗan jarida ne yake mata tambaya mai suna Huwaini. An gane ko? A cikin littafi mai suna Al-Imam Al-Albani Hayatuhu Da'awatuhu Juhuduhu fi Khidmatu Sunna, a shafi na 4 wannan zancen yake. Kun ga daga jin wannan zancen ai ba altafin yan dariƙa ba ne ko? Nasu ne su isu. To da kansa yake cewa bayan ya tambaye shi, ya ce kullum muka zo cin abinci sai rigima, ai sai musu. Ran nan uban ya gaji, ya ce yau dai immal muwafaqa wa immal mufaraka, ko dai ka rabu yau dai ko mu haɗu ko kuma mu rabu. Akan me suke rigima ne? Ya ce shi ɗan ɗariƙa ne na kashawandiya yake babansa Malam Nuhu, Allah ya masa rahama, ɗan uwanmu ne. An fahimta ko? Sannan a ɗan mazhaba ne ta Abu Hanifa. Sannan masallacin da yake limanci akwai kabari a masallacin. Wannan shine rigima Albani da wannan mahaifin nasa. An fahimta ko? To kuma a ciki a wannan rigimar da yake da shi ya ta fito da abubuwa, ya ta fito da abubuwa. Ƙarshe ɗan jarida ya ce masa, wai shin lokacin da za ka yi aure babanka ya sa maka albarka ko? Sai ce a'a, ma la baraka li wala hanna ali. Bai sa masa albarka ba, bai ce Allah sanya alheri ba. Wai mutum ne yake ba da labarin babansa. Wannan Albani ne ke faɗa wannan magana a cikin wannan littafin na faɗa yanzu. Ƙarshe sai da ɗan jarida ya ce, lakin ya shehana ala yu'addu haza huquqan. Yace shi ba za a ce wannan gudun wato hukuki ba ne ba, saban iyaye. Manzo Allah ce wanda yake aqul liwalidihi ba zai shiga aljanna ba. Sai dariya ya ce wasu suna mamakin haka. Yace wasu suna faɗa ka sai wai ai kaza ce, amma ba wanda ya ce in ka bi ka'ida ka bi daidai dan babanka baya daidai ka bar shi, wannan ba laifi ba ne ba. In haka ne ai da sai a ce Annabi Ibrahim ma shi ma aqul ne liwalidihi. In ji Albani ya buga wannan misalin a cikin wannan littafi. Saboda haka ya kamata su je su duba su ga wai wanda suke bi ma tukunna shi kansa ma ingantacce ne tukunna kafin ya inganta ma hadisin manzon Allah. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ana jigo zantukan Albani wajen keta ijma'in malaman musulunci ba zai irgu ba. An gane? Na farko dai ya ce bai yadda annabi fiye halitta ba ne. Wannan a rubuce ya rubuta. An gane? Ya rubuta haka a cikin at-tawassul alwa'u wa ahkamu. Yana wa Ramadan al-Budi raddi cewa ba wato tawassuli da manzon Allah dan an ce fiye halitta ne, ce ina ma aya ko hadisi da ya tabbatar da manzon Allah fiye halitta ne. Yace babu aya ba hadisi kan wannan, saboda haka ba za a yarda da wannan ba. A cikin Irwa'ul Ghalil kuwa ana ji ko? Akwai wani hadisi da ɗin nan mun san shi, muna yawan faɗarsa, wanda annabi ke ba da labarin su habiya wannan ƙarshen zamani da su bayyana. Da ya kalli Harqus dan Buhari Tamimi ya ce ya kharuju min dhi'i haza qaumun, wasu mutane za su fito daga tsaron wannan mutumin. Yake cewa a cikin wannan hadisi sai ke cewa ya quluna min qawli khairil bariya, suna faɗar faɗin fiyayyen halitta. Da Allah waye fiyayyen halitta jama'a? Manzon Allah ko? Sai Albani ya ce to wannan lafazin na khairul bariya lafazun munkar la yasihu, walau jaa fi sahih al-Bukhari lam yasiha. Inji Albani aina a cikin Irwa'ul Ghalil juz'i na 8 shafi na 183. Kai ya fito fili ma ya ce ai Annabi Ibrahim ma ya fi manzon Allah. A cikin ina a sahiha sa juz'i na 7 shafi na 1036 lamba ta 3344 Albani ke faɗa wannan magana. Sannan dama ya ce ya yi inkarin ba za a ce da manzo Allah sayyidina ba a cikin littafinsa Sifatu Salatihi a shafi na 172. Sannan ya ce ya haramta a yi wa manzon Allah waƙa, yabo manzon Allah ba ya haramta a cikin Tawassul shafi na 80. Sannan ya ce ka a ce assalamu alaika ayyuhan nabi, annabi ya riga ya rasu, sai dai ka ce assalamu ala nabi ko a cikin tayya, amma ka ce assalamu alaika haram, ba za ka faɗa ka ba. A ina a cikin sifar salatin sa shafi na 161. Sannan ya da'awa cewa iyayen manzon Allah ba makawa sai sun shiga wuta. An gane ko? Wannan magana ba wai ina nufin cewa shi ya fara kirkira ta ba, a'a, shi nan ya zo yayi wani mata wani aiki ne, ya mata wani da'ami. An fahimta ko? Ya kawo irin abubuwan da zai kawo a cikin Sahihu Sira Annabawiyya shafi na 23. Sannan a cikin wayannan zantukan nasu wanda suke sun saba al'umma shine da'awarsa cewa mafi muni, an gane ko? Mafi munin maganarsa wadda ni a iya sani na ban taba ganin mutum wallahi a cikinsu da ya yi magana mummuna ga manzan Allah irin ta, cewa manzan Allah baya jin sallamar masu sallama gare shi ko da ka je bakin kabarinsa. An gane ko?
A ina ya faɗi wannan magana? A cikin tahqiqin da yi a wani littafi mai suna Al-Ayatul Bayyinat fi Adami Sama'il Amwat inda al-Hanafiyyah Sadat. Albani ya tahqiqin wannan littafi, ya faɗi wannan katobara a cikin wannan littafi. Kaga yanzu wannan mafi muni jama'a, idan ka ce annabi baya jin magana a cikin kabarinsa, to yanzu misali baka fifita sauran mutane kan manzon Allah ba, baka fifita har kafirai ba. Ya inganta annabi ya faɗa a cikin hadisi a Bukhari da Muslim cewa lokacin da aka binne sa Abuja, aka wurga sa Abuja cikin rijiya, annabi ya ce, "Shin kun ga abin da Allah ya muku alƙawari?" Sai na Umar ya ce, "Ya Rasulullahi, ka danga magana da matattu da ba sa ji?" Yace, "Wallahi wato ba ku fi, wato ma antum bi asma'a minhum, ba ku fi su ji ba ku sayyidina Umaru, ba ku fi wayannan ji ba." Kaga annabi ya tabbatar da me? Suna ji, kafirai suna ji, amma Albani ce annabi baya ji. Annabi ya gaya mana cewa idan aka binne mamaci a kabarinsa za a tafi, wa innahu la yasma'u daqqani alihim. Mamaci ga magari kenan fa yana ji. Annabi ya ce, amma Albani ce annabi baya ji. Ka san in ba fi qalbihi shay'un ba, me yake nufi ga manzon Allah? Sannan mafi munin wannan maganganu na Albani shine abin da ya faɗa a cikin littafin nan Al-Ikhtiyarat al-Fiqhiyya nasa a shafin 516, yake cewa daga cikin bid'o'in Madina shine barin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Wajibi a rabe, a bar masallaci daban, kabarin manzon Allah daban. In dai ana son tauhidi ya zama tsantsar tauhidi ake a Madina, to sai an ware kabarin manzon Allah daban kuma masallaci daban. A wani ruwanmu ba za mu je duk mu haɗu a can inda baka labil mirsad ba. To har ma ya dinga yi wa daular Saudiya magiya a cikin Tahzirin Sajid cewa ta rabe tsakanin kabari da masallaci, in dai kanat hamiyatan littauhidi. Haka yake faɗa, in dai da gaske take kare tauhidi, to ta warabe, ga masallaci ga kabari. To wannan abubuwan suna nan da yawa. To amma dai fi haza kifaya. Cikin irin wayannan misalin, wannan isharar da aka yi, akwai kifaya wanda ya kamata mutum ya kalla. Suna ta shigo mana da sigar addini cewa su ne.